To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu biyo mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi da ɗumi-ɗumi fa da zafi-zafinta. Ana zargin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da barin addinin Musulunci zuwa addinin Kiristanci. Kai, wannan al'amari fa to, amma domin ji da gani yadda abin ta kasance, kawai ku dai ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku gani, kada a ba ku labari. Ɗan tsokacin da za mu yi kaɗan kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan shi ne, dama shi dai wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kowa ya riga ya sani, shi ɗin dai a haka musulmi ne, sannan kuma wato iyalinsa, ko mu ce matarsa, ita ba musulma ba ce, ita dama Kirista ne. To kuma idan an ce wannan al'amari ya faru ba abin mamaki ba ne. Da haka ku yi mana liking akan wannan bidiyo, ku yi mana sharing, da haka mu je zuwa domin ji da ganin yadda al'amarin za ta kaya.
Najeriya Bola Tinubu ya zama. To jama'a, wata sabuwa, ana zargin shugaban Najeriya Bola Tinubu ya zama Kirista. To jama'a, wata sabuwa, ana zargin shugaban Najeriya Bola Tinubu ya zama Kirista. Sannan kuma wato Omoyele Sowore, ɗan takarar jam'iyyar AAC, ya tabbatar ma da a duniya cewa idan har ya ci zaɓen shugaban ƙasa, to zai naɗa wato jirgi mara matuki, wato drone, a matsayin ministan tsaro a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Shahararren ɗan gwagwarmaya a Najeriya, sannan kuma mamallakin Sahara Reporters, wato Omoyele Sowore, ya tabbatar ma Najeriya cewa da 'yan ƙasar Najeriya idan dai har aka zaɓe shi, to tabbas matsalar tsaro za ta kawo ƙarshe. Wanda kuma ya ce daga cikin dabarun da zai aiki da su wurin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar shine zai naɗa wato drone, ko kuma a ce jirgi maras matuki, a matsayin ministan tsaro, wanda da shi ne zai amfani ya tayan ma da 'yan ta'adda hankali, sannan kuma ya a ce ya wargaza sansanoninsu, wanda yana nufin cewa dai jirage marasa matuƙa za su ci gaba da shawagi babu dare babu rana a ƙasar domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ko'ina a sassan ƙasar. A halin yanzu dai ana ganin cewa ya kamata a ba matasa dama su ma domin su gwada irin salonsu da dabarar su, kasancewa shi Omoyele Sowore ba yanzu ya fara fitowa takarar shugaban ƙasa ba, ko a zaɓen 2023 ma ya fito ya nuna sha'awar shi, kuma ya nuna takara, kuma ya shiga takara, amma dai bai nasara ba. Omoyele Sowore ɗan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan fafatuka, sannan kuma ɗan jarida, ya tabbatar mu da duniya cewa matsalar tsaron Najeriya tana gab da karewa muddin ya ɗare kujerar wato mulkin ƙasar a shekarar 2027 ɗin nan mai kamawa. Kamar yadda ake raɗe raɗi sannan kuma ake zargi a kafafen sada zumunta cewa wato shugaban Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya fice daga addinin Musulunci, sannan kuma labarin ya yi trending sosai inda suke yadawa. To kwatsam sai aka ji fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aso Rock Villa, ta ƙaryata zarge-zargen da ake yi, sannan kuma ta tabbatar da cewa wannan zargi da ake labari ne maras tushe. Wato shi shugaban na Najeriya Asiwaju Bola Tinubu yana nan daram a cikin addinin shi, addinin Musulunci kuma addinin Allah, wanda suka tabbatar da cewa Tinubu bai da tunani ko kuma yunkuri ko kuma wani hasashe na ficewa daga addinin na Musulunci wanda yake tsawon lokaci a cikin shi. To a halin yanzu dai al'umma suna ganin cewa kamar akwai tantama a addinin shi shugaban Najeriya Bola Tinubu, wanda suke ganin cewa kamar dai yana nuna cewa kamar bai tsaya takanas ta Kano ko kuma dindi a cikin addinin Musulunci ba, ta inda aka hange shi a wata coci a kwanakin baya, wanda aka sa mai wata sarka kuma aka zagaye wuyan shi da takobi, wanda ake ganin cewa kamar wani irin ɓangare ne, ko kuma wannan irin gaisuwa ko karamawa wata gaisuwa ce take ta ɓangare da addinin Kiristanci, wanda kamar ana zargin cewa ya fice daga addinin na Kiristanci. To amma sai dai waƙa ga bakin mai tahi daɗi. Fadar shugaban ƙasa ta musanta ficewa shi jagoran a Najeriya din kuma shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu a matsayin shi na musulmi zuwa Kirista, wanda suka ce tabbas wannan labari bai da gindi, bai da kai, sannan bai da tushe, wanda a halin yanzu dai Tinubu dai daram dam dam yana cikin addinin Musulunci. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, maganar cewa shugaba Tinubu yana nan cikin Musulunci daram dam dam, sannan kuma da yunkurin shi Omoyele Sowore na naɗa wato jirgi maras matuki a matsayin ministan tsaro a Najeriya, duka wa'annan labarai har cikin zuciyar suke, ko kuwa dai akwai kaulani a cikin wa'annan maganar? Sannan labarin da ba ku yarda da shi ba a ciki, ku sa mu a comment section. Allah ya sa mu dace, na gode.
Wannan saƙo ne zuwa ga malamai na na ɗariƙa da suka san sun koyar da ni tun daga matakin ina yaro, makarantar dare da karatuttukan maulidi har zuwa lokacin da na girma. Babu abin da zan ce muku sai in ce Allah ya tsine muku albarka. Allah ya isa tsakaninmu da ku, Allah ya mana sakayya. Wato malaman ɗariƙa ba ƙananun azzalumai ba ne, macuta ba ne.
Suna amfani kawai da jahilcin mutane da abin da muka taso muka ga iyayenmu suna yi, shi kenan suke amfani da wannan damar. Mafi yawa karatuttukan maulidi da aka ban, na rantsi da Allah har yanzu na kasa iya manta su. Kuma kissoshi ne da ƙarya ake gillawa manzon Allah. Kissoshi ne Isra'iliyat, sai da muka yi ilimi muka waye muka gane cewa ba ƙananun azzalumai ba da cutar da mu suka. To yanzu mu kenan da muka buɗe ƙirjinmu, muka tashi muka yi karatu, muka fahimci waɗannan mutanen azzalumai ne, maƙaryata ne. To ina ga jahilai gama gari suka gama yaudarar su. Malaman ɗariƙu, duk wani malami da yake ganin yana da wani ta cewa a kaina, ya karantar da ni tun daga matakin yarinta har zuwa girma na. To ina jefa masa tahaddi, duk wani karatu da yake so zan iya biyansa kuma in masa ƙari a kai. Da haka ku ba ƙananun la'anannu ba ne, ba ƙananun tambaɗaɗɗu ba ne. Allah ya kwashe muku albarka. Kuna cutar da addinin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoya Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa. To ‘yan uwa, kun ji tsine-tsinen da Usaini ya yi wa malamansa da kuma mu malaman ɗariƙa. Wasu sukan ce kar a kula shi, saboda abin da ya sa mahaukaci ne. Duk da fanni ba na ganinsa a mahaukaci, ɗan iska ne kawai da hankalinsa. Tunda idan ya ga kashi a kan hanya ai ba zai ɗauka ya ci ba. Kuma ba zai ga kwata tana gudu ya ɗibi ruwanta ya sha ba, kaga da hankalinsa kenan. Ɗan iska ne kawai, kuma maganinsa ‘yan uwansa irinsa. Kuma ni na yi imani akwai wanda bai isa ya taka ba, yanzu bai isa ya taka Bube na Nijar ba. Da haka Bube Nijar, muna kiranka da babban murya, ka zo ga ɗan iskan nan fa ya soma tsine wa malamansa, ka zo kai maganinsa, ka zo kai jihadi. Ina Bube Nijar, Sharifi yana kiranka, kana da girma Bube, kana da daraja a gurinmu, ka fito ka zazzage mana wannan ɗan iska wanda yake tsine wa malamansa. Bube Nijar, duk inda kake a ce masa, kai ku gaya wa Bube Nijar ni Sharifi ina neman sa, ya zo ga jihadi, ya zo i zazzage mana wannan ɗan iska da ya laɓe cikin malamai yake cin mutuncin malamai. Gabu gashi ya tsine wa malamansa. Bube, maza ga kawo gudunmawa Bube, zo ka daddanna masa ashar. Allah ya maka albarka Bube, ya hau kaman in ya isa. Don haka a ƙarshe jama'a, ni a zatona abin da isa wannan yaron yake tsine wa malamansa, yake zagin malamansa, yake zagin mu malamai, bai wuce rigimarsa da Fati Nijar ba. Shi wannan yaro ya zo ya ce yana son Fati Nijar, ita kuma ta ce a kai kasuwa ba ta son sa. ‘Yan izala kuma ‘yan uwansa su suka ɗauko bidiyonsa lokacin da ike mata kwarkwasa, suka saka, suka dinga yi masa dariya. Kowa ya gani, wani malamin ɗariƙa isa bidiyon sa ya masa dariya? Su suka dinga saka bidiyon sa yana kwantar da kai a gaban Fati Nijar yana mata kwarkwasa, suna masa dariya. Wallahi ina son ki, zan gyara ki. Suka dinga saka bidiyon su ne masa dariya. Kuma su suka saka bidiyon da ta dinga wasa da hankalinsa, ta zama shi kamar mahaukaci, suna masa dariya. Amma kaga su da ya kamata ya tsinewa, sai ya zo yake tsinewa malamansa. To ba mu muka karzo man ba, rataya aka ba mu. Ba abin da ya shafe mu da soyayyarka da Fati Nijar, ballantana ka zo ka tsine mana. Kuma fa kai ka dubi yan fim ɗin nan duka ka ce musu fa karuwai ne, kuma yau ka zo kake neman karuwa. Eh, kuma dan ta ce ba ta son ka shikenan sai ka zo ka tsine wa malamanka da suka koyar da kai. Ba 'yan izala ne suka saka bidiyon ba, ko malamanka da suka koyar da kai ne suka saka bidiyon da zaka zo ka tsine musu? Rashin albarkarka ta kai haka? Don haka Bube ga jihadi, Bube Nijar, ka zo kai jihadi, ka zazzage mana wannan ɗan iska. Allah ya maka albarka Bube Nijar. Kai kuma Allah ya shirye ka Usaini.
Kuma Fati Nijar, to kin ga fa wannan yaro bai da albarka, ki ƙara wuta a wajen gaba da shi da ƙiyayya da shi, kar ki yadda ya aure ki. Ba ɗan goyo ba ne, kin ga malamansa ma yadda yi musu, ke ma in ya aure ki ɗin ƙila ya zo ma ya ringa fallasa sirrinki. Da haka ba abin da ya shafe mu da harkarka da Fati Nijar, ka daina tsine wa malamanka, ba abin da ya shafe su. Ka daina tsine wa malaman ɗariƙa, ba abin da ya shafe mu, dan ta ce ba ta son ka. To kai wa zai so ka, Usaini? Malaman ka ma da suka goya ka gashi ka zama ɗan kunama, harbin su kake. To Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya bar mu akan tafarki. Ɗan uwa, mu riƙe Annabi Muhammadu, mu bi sunnarsa, mu ƙyale wa'annan 'ya'yan iska. Kai kuma Bube Nijar, ina gayyata ka, ka zo ka rama wa malamansa abin da yi musu. Allah ya maka albarka, Bube Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masha Allah, kafin mu karkare da ku, bari mu koma ɓangaren jaridu kuma mu ga me za mu samu. Sai mu ɗan haɗa muku da wannan ɗin, sai ku yi manage da shi haka nan ko da ba yawa. Kun san a taɓo can ne a taɓo can, ko ta ina ma ba bari za a yi ba, domin mutanen namu kuna da yawa. Shi wani ya fi son ya ji labari a rubuce a karanta mashi yana ganin rubutu, wani kuma ya fi son ya ga bidiyo, wani ya fi son ya ji audio. To duka dai kowanne dai muna kawowa bakin abin da za mu iya. Saboda duk yadda za ka yi wajen ka ga ka gamsar da mutum 100% hakan yana wahala. Wani za ka iya masa, wani kuma sai a hankali. Ba iyawa muka yi ba, amma dai muna iya ƙoƙarin abin da muke ganin za mu ɗan iya domin mu ga mun faranta wanda muke tare da su, wato suna bibiyan mu. Da haka muna ci gaba da muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, saboda faɗa mana ra'ayin naku yakan taimaka wajen mu gano guri kaza kuskuren kaza, ko mu gyara kaza, ko mu daidaita kaza da sauransu. To, bari mu koma ɓangaren Nijar mu ga me yake faruwa. Idan muka koma jaridan Muryar Nijar TV, za mu ga inda suka ce tsofaffin shugabannin Nijar kenan, Isufu Muhammadu da takwaransa wato Muhammad Usman kafaɗa da kafaɗa yayin sallar Idi wato a jiya Laraba. Wannan mun kawo muku shi ne tun na ranar Idi da aka wallafa wannan hoton kamar yadda kuke gani. Wato aka ce musulunci addinin haɗin kai ba. To Allah ya sa mu dace. Idan kuma muka ƙara matsawa gaba, za mu ga wannan wato bayani ko rahoto da yake ta kaiwa da komowa wanda ya faru a ƙasan Burkina Faso, inda wannan jarida ta Nijar 227 TV ita ma ga wani tsokaci da ta yi a kan rikita-rikitan da ake ta fafatawa har yanzu a kan wannan lamari da ya faru a ƙasan Burkina Faso na dakatar da wani malami da kuma kama wasu daga cikin ɗalibansa, aka je ana musu training don su ma su ba wa ƙasa wato gudunmuwa. Kafin mu karanta abin da ke ciki, ɗan ƙarin bayanin da za mu yi shi ne, kamar yadda kowa ya sani, shi dai wannan malami mun bibiya bakin iya abin da za mu iya bibiya a kan lamarin shi, cewa irin mutanen ne masu wato tsatstsauran ra'ayi, kuma kusan irin mutanen da in dai baka ma kan tafiyansu, baka bin ra'ayinsu, to su musuluncin kama a gurinsu gani suke kamar kai ba musulmin a zo a gani ba ne. Za su iya kafurta ka yanzu yanzun nan, za su iya lafta maka duk kalmar da suka ga dama. Kamar yanzu mu a nan Najeriya, ire-iren su ne wanda muke fama da su, wanda baya kan tafiya irin tasu, za ka ga suna ƙoƙarin ce masa ɗan bidi'a, arne, mushriki, mai bautan ƙabari, mai kaza mai kaza, irin waɗannan kalmomin za ka ji suna faɗa wa 'yan uwansu musulmai. To ire-iren mutanen da ga suna da irin wani tsatstsauran ra'ayin, to ka bi a hankali. Ka bi a hankali, lamarinsu yana da ban tsoro. Dan daga cikin ire-irensu ne aka samu Boko Haramun, ISWAP da wasu na nan masu kama da su suna nan da yawa. Wanda daga ƙarshe in ka ga mutum yana gaya maka irin wannan kalmomin na kai ɗan bid'a ne, kai mushriki, kai arne, to gaba kaɗan za ka ga ya ɗauko bom ya jefa maka. Saboda ai kai dama mushriki ne, kai arne ne. Ire-irensu ne ga su suka yi ta amfani da bama-baman Suka yi ta halaka mutanen musulmai a irin su Maiduguri, Yobe, Gombe da sauran garuruwa na arewacin Najeriya. Daga irin wannan tsaurin ra'ayin ne ake shiga irin wannan matakan. Tunda ko abin da ya faru a Burkina Faso ɗin, ai tsaurin ne ya jawo wannan, wanda kuma har sun fito sun fara zanga-zanga. Kun ga an fara bin mataki na tashin hankali kenan, inda gwamnati ta yi ƙoƙarin dakushe abin. Don rashin ɗaukan mataki da wuri wanda ya dace shi ya sa yana daga cikin abin da ya haifar mana da masifa a Najeriya ta Boko Haram, wanda ga shi ba iya Najeriyan kaɗai ba ma suke fama da matsalar. Tunda abin ya kai Najeriya da ƙasashe maƙwabtanta ma abin yana shafan su, irin su Nijar. Wani lokacin suka shiga yankunan Nijar, Chad, Cameroon da sauransu. Wani lokacin su ma hakan takan ɓulla ta gefensu. To Allah ya mana maganin irin wannan matsalolin, ya kuma sa mu zama masu sauƙin lamari a cikin al'amuranmu na addini da ma rayuwa baki ɗaya. To ga abin da aka ruwaito, wannan jarida ta Nijar 227 TV sun ruwaito cewa rahotanni daga ƙasar Burkina Faso sun tabbatar da cewa an kama wani fitaccen malami wanda ake kiran shi da Imam Kindo bayan ya bayyana ra'ayinsa na suka kan gwamnatin soji, wato na ƙasar da ke ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore. Wannan lamari ya ƙara janyo cece-kuce game da yanayin mulki da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasashen yankin Sahel, musamman idan aka yi la'akari da irin rawar da malaman addini ke takawa wajen jagorancin al'umma. To su mutane abin da ba sa ganewa a nan, ɗan ƙarin bayani shine, su malamai tabbas an sani mutanen kirki ne ko masu jagoranci zuwa zaman lafiya, masu jagoranci zuwa daidai da kuma kauce ba daidai ba. Malamai na Allah kenan na da. Amma yanzu an samu fitinannu jarababbu irin waɗanda za ku ga a tarihi ma an samu wasu wanda sun gabata ire-irensu. So da yawa galibi malamai an fi sani da mun suna da wannan hali da muka faɗa yanzu. To amma da mu ko a tarihi akan samu jifa-jifa fanɗararru wanda za ku ga ko a zamaninsu sauran malamai suna kuka da su kuma suna kira zuwa kauce musu. To irin wannan malami, irin aƙidarsa dai a irin binciken da muka yi, to yana daga cikin irin fitinannu ne wanda ba sa son a zauna lafiya. Masu tada ƙayan baya, masu kawo shubuha, ‘'yan uwanka musulmai ba su ji daɗinka ba. Don mafi yawanci wanda za ka ji sun dage ɗin nan suna ta komi su ne sunna, komi su ne ahlus sunna. Duk wani wanda yake kan sunna wanda ba su ba kawai shi ba ɗan sunna ba ne. Su kaɗai ne ahlus sunna, su ne ‘yan sunna, komai sunna, sunna, tauhidi. A baki za ka ji, kai za ka ɗauka in ka zo jin tauhidin, tauhidin da gaske za a koya maka. Kai za ka ɗauka in ka zo sunna za ka ga sunna ce da gaske za a koya maka. Sai ka ga duk abin da ka iya ɗin nan dai wanda ka tashi ka ga ana yi iyaye da kakanni da sauran malamanka, babu wani abu sabo da suka kawo maka shi, sai dai wasu abubuwa ma wanda yake na reni da cin mutunci ga addini. Shi za su ƙara maka da shi akan abin da kai ka sani na sunna. To irin waɗannan mutanen lallai a kuka da su. Tunda yanzu misali, wata sunna ce za ta zo ta gaya maka cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wani guri inda ba aljanna ba? Da ba mu san irin wannan fitinar ba, wannan ba ƙaramin fitina ba ce. Wata sunna ce za ta zo ta koyar da kai cewa taro dan an taru wai an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi ko kuma yabo wanda aka yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba na son zuciya ba, wanda ake fakewa da yabo a ta rawan iskanci da wannan ba irin wannan ba. Sai a zo a ce shi ma wai ba kyau ko kuma shi ma mutum ya ɗan wuta ne da sauransu. A'a, abubuwa dai ga su nan dai wanda ba dai a kansu muka zo ba. To irin waɗannan masu tsatstsauran ra'ayin.
To babu yadda za a dama a tafi da su a zauna lafiya. To da haka mutane su kiyaye, su riƙa gane cewa malamai na Allah suna nan a yadda suke, kuma ba su canza ba. Amma 'yan fitina, 'yan hayaniya, 'yan ci da addini, saboda mafi yawancinsu idan ba a yi musu abin da suke so ba, to sun dinga tada fitina. Su almajirai masu yi musu biyayya, wasu tsakanin Allah suna bibiyan su. Su kuma a karan kansu malaman sun san cewa su da yawan sun san cewa 'yan ci da addini ne, suna amfani da ɗalibansu ne wajen biyan buƙatunsu kawai. To Ubangiji ya Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Na haka dole mutane su riƙa tantancewa, su riƙa bambancewa. So wannan dai shine a taƙaice. Malami na Allah ne, taɓa shi ba abu ba ne mai kyau. Kuma malami na Allah ne, duk abin da zai tada hayaniya ko fitina ko ya jawo rasa rayukan al'umma ko ya jawo raba kan al'umma ko ya jawo rikici da tashin hankali, za ka ga ya kauce masa. A koyaushe za ka ga malami in na Allah ne, za ka ga shi ake ma abu ba daidai ba, wanda duniya ta san ba daidai ba ne. Shari'a ta Allah a Alƙur'ani ta tabbatar da haka. Sannan ƙa'ida na dokan ƙasa ma wanda ba na Allah ɗin ba, na Turawa ma ya tabbatar da haka. Amma za ka ga kullum yana ƙoƙarin gaya wa almajiransa da jawo hankalinsu cewa kada a yi rigima ko a zauna lafiya, a bi hanya ta salama. Amma ire-iren fitinannun nan masu tada hayaniya, masu tada zaune tsaye, to abun tsoro ne. Wannan muna tsawaita wannan bayani ne saboda mutane su kiyaye su kuma gane, saboda akwai waɗanda muka ji suna surutai akan ai an taɓa malami ne bai kaza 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 ba, ko kuma maganan kulle masallacin da aka yi, ai an taɓa addinin Musulunci, ya za a kulle masallaci? To tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka zo da ƙaryan addini da irin haka. Allah ya ce kuma waɗanda suka riƙi masallaci don cutarwa har suka yi ƙoƙarin gayyatar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je buɗe masallacin, Allah ya hana, wato kada Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je buɗe masallacin. Ƙarshe ma Allah ya umarni da a rusa wannan masallaci ne, saboda masallaci ne wanda ke kan gaɓin wutar jahannama, ma'ana masallaci ne wanda za a yi amfani da shi wajen halakar da al'ummar musulmai. An yi shi da sunan Musulunci, amma kuma yaudarar musulmi za a riƙa yi ana cutar da su. To da haka irin wannan masallatan dan an rufe su ko an rushe su ma gaba ɗaya ba wani abu ba ne, domin ba masallatan Allah ba ne, masallatai ne na shaiɗanu, masallatai ne na haɗa fitina, masallatai ne na dukkan tashin hankali da sauransu. Da haka wannan bayani muna yi ne akan waɗanda suke ganin ai an taɓa malam ne ko kuma ai an kulle masallaci an shiga jan layi. Ba wani jan layi da aka shiga nan, ba wani malam da aka taɓa nan. In an kulle masallacin ko rushe shi aka yayi daidai, saboda masallaci ne wanda ake yaɗa ta'addanci da ƙoƙarin tada zaune tsaye. Wa ke son fitina, wa ke son tashin hankali? Duk wanda yana son fitina ko tashin hankali bai zauna inda abin ya faru ba ne. Mu mun yi rayuwa a nan Najeriya inda aka yi rikicin Boko Haram, mun ga yadda ake kashe al'umma, mun ga yadda mutane suke shiga tashin hankali da masifu da bala'o'i, mun ga yadda abun ba kyau kawai. Da haka ba za mu taɓa son fitina ba, kuma ba za mu taɓa ba ta goyon baya ba, kuma duk wanda ya zo da wani abu wanda ke da alama haka ba mu ba shi, kuma za mu iya ƙoƙarin mu wajen mu ga mun wayar da hankalin mutane akan su guji irin waɗannan mutanen kuma su kiyaye. Ubangiji Allah ya sa mu dace, muna muku fatan alkhairi. Bidiyon ba mun so ya ɗan fi haka, rahotannin mun so su fi haka, to amma a nan gurin mun ga akwai buƙatan a yi dogon bayani domin mutane su kiyaye su kula. Assalamu alaikum warahmatullah. Ku mana share wannan bidiyo, mun gode.